Juma'a an fi gane kyantatun Laraba. Hassada ta fi ciwo ɗumamar jiki, kuma nasara ce ke sila ta wanzuwar arziki. Wanda ke nuna ƙyashin sake jin jiki, mutuwar zuciya ke karkashe jiki. Wani hannun garabana ne silar arziki, shi ne riba ka kyautata wa ɗan uwa zato. Hanyar Allah ta fita kawai. Kuma nasara ce ke sila ta wanzuwar arziki. Wanda ke nuna ƙyashin sake jin jiki.
Hattara babu. Hattara.
Karkashe jiki, wani hannun garabana ne silar arziki. Shi
Lallai ka tabbata kana da muhimmanci a gare ni. Waziri, zo ka je ka bashi masauki.
Waziri, a bashi masauki yanzu yanzu.
An gama, ranke daɗe.
Hassada babbar larura ba ma so ta ba.
Na san za ki yi mamaki matuƙa na ganin wannan zobe a hannu. Amma ba abin mamaki ba ne. Wata tsohuwa ce 'yar kimanin shekaru 70, wadda waɗansu fatake suka riƙa a wani lokaci da ya gabata a matsayin baiwa. Dokina da nake alfahari da shi, shi ne ya zama fansa a gare ta, ma'ana ya zama shi ne sanadiyar kuɓutarta daga wannan ƙangi na bauta. Kuma ban yi hakan don wata manufa ba, face na yi ne domin na ceto rayuwarta daga wannan hali da take ciki. Bayan da na karɓe ta, kuma na ci gaba da kula da ita, har hankalinta ya dawo kanta, ta zama mai cikakken hankali. Shi ne ta bani wannan zoben da ke hannunki, kuma ta umarce ni da cewa na zo wannan gari naki. Idan na zo na yi ƙoƙari ki ga wannan zobe. Ta ce idan kika ga wannan zobe, lokacin zan san ita wace ce. Ranki ya daɗe, wannan shi ne hujjar da na riƙa ta zuwa wannan birni naki. Allah ya taimake ki.
Haƙiƙa babu abin da zai yi katanga ga alƙawarin da na ɗauka a kanka.
Dama kina da alƙawari a kaina?
Alƙawarin da na ɗauka zan cika shi gobe, ba sai jibi. Ba sai na tsawaita dogon bayani ba, Ya ku 'yan majalisar wannan daular. Kun san cewa mace ba ta ɗorewa a mulkin wannan daular. Facen sai dai idan da wani ƙarfaffen dalili. Bisa wannan dalilin ya sa har kullum ina cigiyar wanda zai maye gurbina. Kowa zai iya zama sarki a wannan daular, matuƙar ya kasance mijin sarauniya a wannan daular. Wannan dalilin shi ya sa jama'a da dama suke kwaɗayin wannan damar. Daga cikinsu har da 'ya'yan sarakuna da 'ya'yan attajirai, waɗanda suke da muradin aurena domin su samu gajiyar wannan mulkin. Idan muka yi duba, dukkansu ba su yi nasara ba, domin sun kasa cika sharaɗina na neman mahaifiyata da ta daɗe ba ta tare da ni. To alhamdulillahi jama'ar wannan daular. Na samo wanda ya cika sharaɗana, ya nemo min mahaifiyata har ya taimake ta. Shi zan aura kuma shi zan amintar a wannan mulkin. Sai dai hakan ba zai taɓa samun nasara ba, sai dai da amincewar ku.
Allah ya taimake ki. Dama wannan ai damar ki ce. Ka'idar wannan daula, ai duk wanda zai zama mijin sarauniya, ai zai iya hawa kan wannan karaga. Allah ya baki nasara.
Bisa ga amincewa ga ƙudirina, ina godiya gare ku dukanku. Ina godiya ga gudunmawarku a kan mulkina. Bayan haka, ina umurtar wannan majalisar ta aiwatar da ɗaurin aurena da Bukar, tare da naɗa shi sarkin wannan daular.
Aminci ya tabbata a gare ki. Ba mu da ja ga wannan ƙuduri naki. Fatanmu shine ya zama sarki mai adalci. Na tabbatar jama'an gari za su yi mubaya'a ga wannan sabon.
Ba ka san wanda ya san da kai.
Ku shigo da shi.
To Allah ya taimake.
Hassada ta fi ciwo ɗumamar jiki, kuma nasara ce ke sila ta wanzuwar arziki. Wanda ke nuna ƙyashin sake jin jiki, mutuwar zuciya ke karkashe duk jiki. Wani hannun garabana ne silar arziki, shi ne riba ka kyautata wa ɗan uwa.
Allah ya taimake An kawo shi, Allah ya taimake ki.
Daga yau ka zama sabon sarki.
Daga yau ka zama sarki kuma ka zama mijin sarauniya. Gode wa Allah. Allah ya taimake ki.
Allah ya taimake ki. Kin san ni har yanzu ina kallon kaina a matsayin mai mafarki. Kuma ji nake kamar idan na farka ba zan zama sarki a zahiri ba.
Ya kai sarki, me yasa kake ƙoƙonta akan sarautarka? Ba mafarki kake yi ba, zahiri ne. Kawai kai dai yanzu ka ci gaba da mulki kuma da bin jama'arka. Kuma ina son nan da kwana 2 mu shirya mu je in ga mahaifiyata, saboda ina son in je in ga inda take.
Gaskiya ne. Ki kwantar da hankalinki Gimbiya. Ba kwana 2 ba, gobe goben nan za mu je ki ganta.
To na gode, Allah ya kai mu.
Ba na buƙatar godiya daga wurinki. Ni ne ya dace na maki godiya.